Azal, babi na 49. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dai ban raga musu ba, na yi masu sumul. Me suke tunani? Yau da a ce wata 'yar ayi kwatance ce suka ba mu, sai a ce masha Allah, amma 'yar da ita da banza shashasha duk ɗaya. Ni dai an bani abu a rufe, ana ta cutata a banza a wofi. Murmushi ya sake yi a natsansa ya ce, kar ki ga laifinsa, 'yarsa ce ai. Kuma kin ga kar ki sa a kore su ba ki yi bincike ba. Tam, don kin ga Salihar jikar nan taki, jiya zane man mata ta kamar ita ta haife ta. Hajiya ta sake duban sa da kula, da yanayin tashin hankali ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin jiya Amna ɗin ta dakar min Rauda? Sai da ya ƙara yin murmushin nan da ya ƙi barin zuciyarsa ya gyara zama ya girgiza kai ya ce, a'a, ita dai baby ɗin ce ta zana Amna. Hajiya ta zuba masa ido. Gaba ɗaya gani take yi kamar baya ganewa. Don haka ta ɗan matso sosai kusa da kujerarsa tana kallonsa ta ce, baka gane ba fa. Ita Amna ita ce 'yar waɗancan mutanen, ita kuma Baby ita ce wacce aka aura maka jiyan nan. Wannan 'yar ƙaramar da ba ta cewa komai. Yarinyar nan fa ta wajen mamanka fa nake nufi. Ita ce ai Rauda ko? Tsakani da Allah sai da ya ji dariya ya kama masa zuciya. Ya girgiza kai yana kallon tsohuwar nan da wani tsukakken bakinta irin na tsofi. To shi in ba garaje ba waye zai ce masa wance ce Rauda? Ai sai dai ya gaya maka wace ce ita da sauransu. Yana kallon ta ya ce, Hajiya, ita dai jikar taki ce ta zana ɗayar. Hajiya ta yi shiru tana nazari, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ta juya ta je bakin falon inda jakadiya ke tsugunne, tana jiran abin da za a faɗa wa dogari da kuma wani saƙon idan akwai. A natse Hajiya ta ce, ki ce a ba su dama su shigo, sannan ki isar da saƙon ina son Gimbiya Amna da Gimbiya Rauda su halarci falona. Kai a ƙasa ta amsa da an gama kakar Saraki, sannan ta miƙe ta wuce. Jiki sanyi ƙalau Hajiya ta koma ta zauna tana kallon sa, irin yacce ya gyara zamansa yana cin tufa hankali kwance. Ta zata ma zai yi tafiyarsa ne, sai ta ga ya zauna. Ba za ta so a rinƙa irin shirmen nan a gabansa ba, don kuwa ba za ta so ya yanke wani hukuncin abin da ya shafi iyalinsa cikin fushi ba. Shi kuwa zaunen da ya ba komai yake son gani ba sai wayewar gari, da idon da za ta kalli mutane, ita wancan da ake kira marainiyar Allah. Yakan yi murmushi ya girgiza kai, duk irin ayyukan da ke gabansa baya jin zai iya zuwa ya yi, idan bai ga abin da yake son ganin ba. Ba shi da niyyar furta masu a'a zaman nan, amma kuma ba za a hana wa ido kalaci ba. Su suka fara shigowa bayan an ba da damar su shigo babban falon Hajiya. Abin mamaki yau ɗin ma shi da abokinsa ɗin nan da kuma matarsa, wato mahaifiyar Amna. Tun da suka shigo dogari ya nuna musu wajen zama saman kafet da ke tsakanin kafet ɗin da ƙafafuwan Yusuf ke sama da kuma kujerar da Hajiya ke sama, suka zauna. Idanuwansu suka sauka a kan Yusuf, kusan kowanne ya ƙara kama kansa har ma suka so manta abin da ya kawo su. Daga ƙofar shigowa dogari ya koma ya tsaya bayan sun gaishe da Yusuf da Hajiya. Dogari ya yi aikinsa ya nuna sun amsa. Ba ma kamar Yusuf da ya saka tushu ya goge bakinsa, sannan ya ɗan zuba musu ido kaɗan, kafin ya ɗauke kansa yana murmushi. Ga su dai cikin shiga mai kyau, sai dai a cikinsu kowanne da abin da ke tafe da rayuwarsa mai hatsarin gaske, wanda idan bawa ya ji sai ya firgita. Hajiya kam abokin nan na mahaifin Amna ta zuba wa ido, da wani kallon da ya saka shi sadda kansa yana jin ƙirjinsa na sake dokawa, domin dama tun da suka shigo ya ga Yusuf ya ji hankalinsa yana neman tashi. Kai Hajiya ta ɗauke a zuciyarta tana cikin mamaki mai tsananin gaske na kamannin da wannan bawan Allahn yake yi da Amna, kamannin har sun ɓaci sosai, sai ta saka wa ranta ta yiwu da aka ce abokinsa ne ko ɗan uwansa ne na jini, kuma abota take da ƙarfi a tsakaninsu. Ita dai ta ture tana duban su da kula ta ce, shin me yake faruwa haka ne? An ce jiya wajen ƙarfe 2 kun zo, ga shi yau tun ɗazu kuke ƙofa. Allah ya sa lafiya. Kan mahaifin Amna a ƙasa yana jin abin da Hajiyar ke faɗa amma tamkar wanda ya afka wata duniyar tunanin daban, har sai da abokin ya sake taɓo shi ya ce, ana magana baka ce komai ba Alhaji. Da wata irin murya wacce kana ji sai ka kalli mai ita duba da muryar sama-sama ce, kamar baya cikin hayyacinsa ya yi maganar. Irin sama-sama ɗin nan ya ce, eh haka ne. Dole zan zo da duk wani wanda ya isa da 'yata, don ba zai yiwu a kashe min ita ba kamar yacce Hajiya ta ce.
Ko ba haka ba Hajiya? Ya ƙarashe yana kallon mahaifiyar Amna da hannayensa bibbiyu a haɗe, kamar wanda ke roƙonta wani abin. Ita kuwa ta sake sadda kanta yacce ka san irin manyan salihan matan nan da ko surutu da ƙarfi ba su iyawa, balle a ce za su aikata mugun abu. Shigowar Dogari da sauri yana faɗin, "Kai ka sassauta muryarka a nan wajen, ko ka fito mu iya da kai talakawa." Ya sa Yusuf ɗago dubansa ya masa alamun ya fita da hannayensa. Da sauri ya juya ya fita ɗin yana jin tamkar ya warto mahaifin Amna ya koya masa hankali. Don ba a yi wanda zai yi wa Malik magana haka a gabansu ba tare da sun datse harshensa ba wallahi. Ya gode wa Allah ba Taj ba ne a wajen, don kuwa shi bashi yake bi, kuma sai an biya shi. Sake gyara zamansa ya a lokacin da ma ta shigo tana kallon iyayen Amna. Da mamaki ta ƙarasa ta duƙa ta gaisar da Hajiya. Sai dai Hajiya ba ta samu damar amsa gaisuwar ba, saboda ranta ya kai ƙololuwar ɓaci. Ta buɗe baki da faɗa ta fara faɗin, "Ok shi ne kuka kwaso jiki kai da ɗan uwanka da matarka, kuka zo ku shiga faɗan tsakanin abokan zaman da faɗan bai yi tsauri ba, don ita Amna ita ce mai gata ita kuwa Rauda ba ta da kowa ko? To ai Rauda ita ke da gata, wanda ba na tunanin 'yarku tana da shi, domin ga mamanta nan, ni kuwa ni ce kakarta." Gira ya ɗan ɗage yana kallon Hajiya ƙasa-ƙasa ya furta ko? To wa ya ce miki ɗan uwansa ne, ba haɗinsu fa. Kallonsa Hajiya ta yi, domin idan ba ita da ke dab da shi ba babu wanda zai iya jiyo abin da Yusuf yake faɗi. Da sauri ta kalli baƙon, ta sake kallon Yusuf daidai lokacin da Amna ta fara shigowa da abaya a jikinta fara. Tana ganin iyayenta ta je da gudu ta faɗa jikin mamanta tana fashewa da kuka. Ita kuwa Hajiya abin da ya fito daga bakinta tana kallon abokin mahaifin Amna ta ce, "A'a fa, ɗan uwansa ne mana, bawan Allah kai ba ɗan uwan mahaifin Amna ba ne? Haba wannan kama ai sai jini, sai ka ce a tatsuniya, ai ba za a ce tsabar abokantaka ba ce ta sa 'yar nan ke kama da kai ko?" Da ƙarfi mahaifiyar Amna da ke sunne-sunne tana ba Amnan haƙuri, ƙasa-ƙasa ta ɗago ta dubi Hajiya, kuma wani ikon Allah a tare suka dubi Hajiyar, sannan suka kalli juna. Da sauri ta buɗe baki tana faɗin ke Amna yi shiru mana ya isa haka. Ke ashe faɗa ne kawai kuka yi ke da abokiyar zamanki. Wannan ai ba wayo ba ne. Ina mijinki yake da zaki wani kiraye mu? Haba don Allah ni ba na son ka zama mutum marar sirri. Duba ki ga mahaifinki ko ido bai rintsa ba, tunda kika kiraye shi kina kuka. Na yi na yi ya yi haƙuri ko mene ne ke da kike gaban magabata an yi wa abin tsawa kika ƙiya. Haba, ni na ji kunya wallahi. Kin sa mun zo gaban iyayenki da wannan maganar. Hajiya don Allah a yi haƙuri a yafe wa yarinta. Kin san ita Amna ba ta iya faɗa ba, sam ba ta son rikici. Tsorata ta yi da 'yar uwar tata shi ya sa ta rikice, amma gaban nan ai ko wani abin ne ga mijinsu, sai ya yi musu shari'a ya sasanta su. In ba iya shege ba Rauda ƙanwarta ce, ai ba wani maganar kishi. Alhaji mu je haba, ka huta bawan Allah gajiya ta ishe shi, ita ta zo tana wani damun mutane. Ku mu je. Ta miƙe tana mutsuntsuna cinyar Amna, wacce ta ɗago tana kallon ta da mamaki a buɗe a fuskarta da kyau, don ta ga irin yacce jini ya kwanta, har ba ta ga shigowar Rauda da sallamarta ba, don tsananin mamaki. Tana ganin yacce mahaifiyarta ke mata alamun su yi waya, da irin yacce ta kaɗa mahaifinta suka tafi. Komai ba a yi ba, komai ba a yi wa wancan mahaukaciyar yarinyar ba, duk irin abin da ta yi mata. A rikice ta juyo bayan sun wuce. Hakan ya sa ɗankwalin abayarta faɗuwa daga kanta, ya sauka daga rufewar da ta yi wa fuskarta. Ido Hajiya ta zaro tana kallon fuskarta ta ce, "Subhanallahi, ke miye wannan a fuskarki kamar wacce mota ta bi ta kai? Kai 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 rufe rufe wannan tsaba-tsaba wajen kuncinki hala wani tautau ya zuba miki ruwansa a kanki. Subhanallahi." Ma da ke murmushin inda Rauda ta je ta zauna kanta a ƙasa, tunda ta shigo da wani zumbulelen hijab tamkar zai maka ta da ƙasa don ya yi mata yawa sosai, kuma kan nan a ƙasa ta ƙi ɗagowa ta kalli kowa. Ta dubi Amna ita ma tana faɗin subhanallahi. Me ya samu fuskarki haka? Ko wani abu kika shafa ya kumbura miki fuska? Amna ta girgiza kai tana matse ƙwalla ta dubi Rauda, tana jin da a ce za a ba ta bindiga wallahi tana iya harba Rauda har lahira, sai dai ba laifi, wasan yanzu aka fara, don wallahi sai ta rama. Ta fashe da kuka tana faɗin wallahi babu abin da na shafa, jiya ne kawai na fito babban falo don na yi wa Honey sannu da zuwa, wannan ta sandane ni ta duka min ƙarfe a wuyana ta shiga dukana da abubuwa. Ba Iya fuskata ba har da jikina duk birdi ne, birdi ne wannan ɗin ai na abin duka. Ido suka ƙara zarowa, kamar an juyar da dubansu suka kalli Rauda, wacce ita ma ta zaro nata idanuwan jin wata rantsetsiyar ƙarya tana kallon Amna, da yanayin mamakin nan a ranta ta ayyana, "Ok, na zata ai gaskiya za ki faɗa har na tsorata, tunda ƙarya kika zaɓa fine." A fili ta ce, "Ni wai kike nufi Anty Amna? Inna lillahi, wannan jikin naki na doka to a kan me? Ina ni ina ke Anty Amna da zan iya ko dukan ki ko me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan me ya same ki haka?" Ido ya zaro lokaci ɗaya ya kai hannunsa wajen bakinsa a hankali ya furta la. Ita kuwa Amna sai ta ji kamar za ta suma don tashin hankali. Miƙewa ta yi da sauri ta shiga ɗage abayarta har wajen cinyarta da ɗuwawunta. Hankali kwance ba tare da ta yi tunanin hakan wai wani abin a ji kunya ba ne a gaban iyayenka ma, balle surukai. Ita dai burinta su yarda da abin da ta faɗa. Tana duban Rauda ta ce, "Kar ki raina min wayo kin ji, kin yi kaɗan na yi miki ƙarya kin ji. Kina nufin duk abin nan da kika min baki san kin yi ba? To ko aljanu gare ki baki sani ba. Wannan ai ƙaryar banza za ki yi munafuka ƙwararriyar 'yar iska." Kin ga Amna, ke, zo nan zauna, kuma ki kiyayi wasu furucin a nan don ba zan ɗauka ba, Hajiya ta faɗa da ƙarfi. Hakan ya sa Amna zuwa ta zauna ɗin sai kumbura take tana kallon Rauda tana harare-harare. Hajiya ta dubi Rauda ta ce, "Rauda, kin san wani abu akan abin da take nufi? Kin doka mata ƙarfe sannan kika shammace ta?" Rauda ta girgiza kai tana kallon Hajiya sannan ta mayar da kai ta soke. A ranta tana ayyana a'a kam, ban rotsa mata komai a kai ba kuma ba faɗan shammata ba ne. Tana kallo na ina kallon ta kuma belt ɗin wandon jikinta ne ai na tattafka mata, sai ɗan marinta da na yi. Hannu ya sa yana shafa gemunsa yana kallon maƙaryata biyu a gabansa kuma matansu abinsa. Baki ya ɗan cije yana kallon Rauda da ta soke kai. Ko shi da a ce ba shi ne ba idan ya kalli wannan innocent face ɗin ba zai taɓa cewa za ta aikata ba. Sai dai ga shi ma shi ne shaidar ta aikata ɗin. Kuma jira yake alƙaliyar ta nemi shaidu zai gabatar da shaida tabbas. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke tana duban su a tausashe ta ce, "Yaushe ma daren ya yi balle har a kai loma a hanci? Ni babban abin da yake bani tsoro, gani nake yi kamar jagaban da ya dace a ce ya ja gaba a lamarin gidansa bai damu da gidan ba." Ta ƙarasa faɗa a tausashe tana sauke dubanta a kan Malik. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri Allah ya ja da tsayin rai. Komai daga farko ake farowa, kuma komai girman mutum da darajarsa, in dai magabatansa na raye dole za a rinƙa shiga huruminsa, ko da ba ya so." Ta sake ajiyewa tana kallonsa. A tausashe ta ce, "Ko da da zaɓin da kake hange a duniyarka a nan gaba, dole ka kiyaye yanzu saboda gobenka. Malik ya zama wajibi ka dubi gidanka, komai girman abin da ke kanka ka ba su lokacinka, ka daidaita fitintunun da ke tashi marasa ma'ana, ka sauke dukkan haƙƙin da ke kanka nasu, sannan ka zame musu kariya na zama a rayuwar duniya." Ta ƙarashe tana kallon Ma, wacce ita ɗin ma shi take kallo. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na.